Haske ya billo, ana ta Hausa bakwai ƙauye da gari, kwai daɗin kallo, tauraruwar al'umma ta yi fice.
Hausa bakwai, Hausa bakwai taku, Hausa bakwai, Hausa bakwai taku, Hausa bakwai, Hausa bakwai, bakwai.
To, alhamdulillah, gaskiya ita wannan gwamnati ta mai girma gwamna, wato Malam Umar Dikko Radda PhD, kusan dai sai mu ce Alasan barka. Dalili na kuwa shine gwamnati ce wadda ta zo da idanunta buɗe, ba idanunta linshe ba. Abin da nake nufi da idanunta buɗe, dama ta zo da tsari, tana da tsarin ta, kamar kundin program wanda kai planning za ka aiwatar, to sun ɗan tsara shi. Akwai gwamnatin za ta iya shigowa ba ta shirya komai ba, sai ta hau, sai ta cinye wata ɗaya, wata biyu, wata uku tana ƙoƙarin ya za ta yi. To amma alhamdulillahi, gwamnatin mai girma gwamna Umar Dikko Radda sun zo da tsarin su a hannu. Shi yasa za ka ga ba ɓata lokaci ba suka shiga aiki. Shi ne abin da ke nihi da gwamnati ta zo irin ta buɗe. Za ka ga cewa ba a ɓata lokaci ba ya yi constitution ɗin cabinet ɗin shi, kuma cabinet ɗin nan aka yi composing ɗinsu very well, meaning cewa kowane in ka duba an ajiye shi inda masani ne a fannin. To wannan ba ƙaramin tunani ne ya ba. To idan ka dubi cabinet ɗin mai girma gwamna wanda ya yaɗa ba tare da ɓata lokaci ba, za ka kowanne wanda ya masani ne a fannin aka bashi. Bari ba ka ɗan misali biyu kawai. Kamar tunda ni Hassan Usman Katsina Polytechnic nake, bari in fara ma da kwamishina na. Kwamishinan da aka ba mu shine Professor Abdulhamid Ahmed. Abdulhamid Ahmed malamin makaranta ne to the bottom, from the bottom. Abin da nake nihi, ya yi koyarwa a primary school, ya yi koyarwa a secondary school, ya yi koyarwa a jami'a, tertiary institution. So kaga duk kada ɗin level ɗin education ɗin ba inda bai koyarwa ba. To dole ne duk ɗan jihar Katsina mai kuma kishin jihar Katsina ya jinjina mai girma gwamna. Dalili kuwa, wa'annan local government wanda ake ce ma front lines, wanda ke border da dajukan nan, ina ji local government kamar takwas ne ya identify, ba sai na lissafa su ba. To kowace local government aka zaɓo 'yan matasa 'yan wannan yankin, kusan mutum 300 uku. So in ka haɗa su 300 sau takwas, kusan zai baka 2,400. To su ne ake ba training. Ni shaida ne ko nan na ta yaɓa ta gara zan buɗe wajen haƙa na gansu suna ta training ɗinsu. To kaga wannan wani al'amari ne wanda su suka san wurin nan, su suka san lungun nan, saboda haka za su iya ba da gudunmawa sosai. Ba bakon za a ɗauko kila daga Plateau ba, an fasa ɗin shi Katsina, a ce shiga dajin Batsari, ba san ina ne ba, ran ne yake fara ganin wurin, bai san inda lunguna da duwatsu da ke wurin ba, amma su ko 'yan wurin ne, to san abin nan. Kuma insha Allah a tsarin wannan gwamnati ba wai kwanta za a yi ba sai sun zo sun ka hari a bisu a wannan, an wuce wannan. Neman su za a yi, abin da ake cewa hunting, neman su za a yi, na suke, na ake da ɗuriyar su, a yi maganin su. So tsakani ga Allah wannan basira ta yi, muna fatan Allah dai ya bada taimakon shi ya zama cewa an ci nasara ga wannan al'amari, a samu wannan banditry ya ƙare. To tsakani ga Allah shi ma nan dole mu jinjina mai girma gwamna, domin su a nan wa'anda su ne wanda da aka engage a S-Power. To shi al'amarin mutum idan kaga an wanda ke aka tallafa ma, aka ɗora kan saiti, misali mutum ne yana koyarwa under S-Power, ka dan sanin tallafa ba, ka san dai ba wani mai tsoka bane ba. To sai ya ce yanzu zaka zama malami na dindindin, permanent and pensionable. To bugun farko shi ko dukkansu sun samu wata irin natsuwa, natsuwa na cewa yanzu sun zama ma'aikatan da za su yi aiki tsakani ga Allah, su ba da ƙoƙarinsu, wanda da ƙarshe sun san akwai wani sakamako banda albashinsu da ya ƙaru mai tsoka. To kuma sun san in sun aje aiki akwai pension, akwai gratuity. To wannan natsuwa zai sa su ƙara ƙoƙari. Na biyu kuma shi ka san shi al'amarin albashi, idan ka ɗauki albashi ka ba mutum ɗaya, to kusan kana ganin shi ka ba, amma masu amfani da wannan albashi ya tattara ga mutane da ke kewaye da shi. So in ka riƙe albashi na, to duka wannan mutum 14 da wajen mutum takwas ko 10 da ke ci ƙarƙashi na, to duk su masu tsuwa za su yi. Muna godiya ga gwamna, kuma za a canji mai mahimmanci a rayuwar al'ummar jihar Katsina sanadiyar ba wannan permanent and pensionable ma'aikata. Tsakanin ga Allah ilimin zai inganta, dan yanzu malamin su duk ana malaman yanayin natsuwarsu sai ya karu.
Inda ana can haka yana dan rabi rabi yana dan koyarwa, tunanin to ai kuma ga kaza zai yi kaza wanda kuma albashin bai isa. To yanzu dan samu composure, ya samu natsuwa, sai ya ba da koyarwa da ilimin da ya kamata a dace. So insha Allah akwai canji, wannan ana mai godiya ƙwarai. To sai muka so sai kamar da muka ce su wa'anda muka ce ma an fara wancan karan su da an yi admission bana. Wa'anda biyu wanda muka ce su kuma ana gina wuraren su, to su ma an gama ginin, yanzu ma an shi gini. Yanzu abin da kawai za mu tura ma ita ma'aikatar da ke kula da mu, ai kasa akwai ma'aikata da ke supervising ɗin kowanne body na makaranta. Kamar mu ana nufin National Board for Technical Education. To za mu tura musu ce to yanzu mun shirya, ga gine-gine an haɗa, ga facility an samu, muna so su ba mu dama mu fara da abin nan. So su kaya kenan, sai dai tunda sashin ya fara bana, sai kila muna sa ran zuwa baɗin Allah ya so su abin nan. Amma su a nan sabbi guda biyar na ce ma su da an ɗauki ɗalibai sun fara karatu. Sabbin da muka fara kwana wani ce ba bana an ɗauki ɗauki, to muna da National Diploma Pharmaceutical na haɗa magunguna kenan, ND Pharmaceutical Technology. Sai kuma muna da ND Geoinformatics, Survey and Informatics, ita ma an ɗauka ɗalibai sun fara. An ɗauki HND Science Laboratory Technology, su ma sun fara amma a microbiology option. Da kuma HND shi ma babbar diploma ta ƙasa a Science Laboratory Technology ita ma amma a fannin chemistry option. Sai na biyar ɗin shine National Diploma Environmental Health, sashen kula da lafiya ta muhalli, to shi ma an fara. So wannan biyar ɗin duk kamar da aka ba mu izini, to mun shirya masu, an ɗauki ɗalibai sun fara karatu. Alhamdulillah, ɗaliban za mu ce mun gode wa Allah, amma in ka auna da shekarun baya abubuwan suna yin ɗan ƙasa. Dalili kuwa na ɗaya dai akwai ƙaruwar makarantu a jihar nan. Za ka ga da kila ba Daura Polytechnic, Daura ba Fuduma ba, waɗannan makarantun lahiya ɗin ma da suke ta ƙaruwa kwanan nan. Za ka ga College of Nursing, College of Health, duk suna ta ƙaruwa. To kuma dukkan su dama dai ɗaliban daga secondary muke samu. To kaga in ɗalibi 1000 ya hito daga secondary, in da makarantu bakwai ne, kaga wannan dubun za a yi share ɗinsu wannan makarantun. Amma in makarantu suka koma 10 ko 20, still dai su za a wawwatsa su tafi. So kaga wannan abun nan. Kuma tsakani ga Allah economy ma da ya biting shi ma yana ɗan illa kaɗan. Amma dai ko a haka ɗin mun samu ɗaliban. Amma dai ina nuna ya sha bamban da irin shekarun baya. Dalili ko shi ma akwai abin da muka lura lokacin da muka fara hiddo admission list na farko, sai da aka ɗauki tsawon lokaci kusan yara ba su yi recession ba. Ba wani abu ne ba kuma economy ɗin ne gaskiya. Aka zo aka yi admission na biyu, shi ma za ka ga rate ɗin da tahiya na recession ɗin shi ma dai ba yadda ake gaga ana rushing ba. Saboda dai iyayen dai su ma dai abin da dai wannan rashin tattalin arziki ya ɗaya shahe su. To kuma ba wai Hassan Usman Katsina Polytechnic ba, duk kusan makarantun nan. Dan in fa kamar ma Dutsin-Ma za ka ga su abin su ya haɗu biyu. Ga wannan ga kuma insecurity. Sai kasance ma iyaye ma sun ce yaron sai ya je Dutsin-Ma ɗin. Eh, za ka ga mutum ga makaranta duk da dai ba wani nisa ba ne ba, duka kilomita 60, amma dai saboda tsoron abin da ke ta faruwa yankin Dutsin-Ma sai ka wa ce gaskiya baka zuwa. To wannan abin ya shahe su ƙwarai da gaske. To amma mu in ka haɗa, tunda mu Allah ya sa ba a taɓa samun wannan matsala ta tsaron nan ba, muna ma Allah godiya. To sha ka ga har yanzu ɗin dai duk mun ɗan samu yaran bakin gwargwado. Abin da ke faruwa tsakanin ga Allah, mu dai tun fil azal wannan makarantar muna da abin da ake ce ma prudence na wajen kashe kuɗi. Muna tsantsani, muna taka tsantsan. Ba wani abu ne ba kawai nan shi dai kamar da kowa sani dai, particularly mu yadda dai muke musulmai, to ita rayuwa kala biyu ce. Akwai ta duniya, akwai ta lahira. To idan aka baka amana, particularly amana ta al'amarin dukiyar al'umma, to ka yi taka tsantsan ka kiyaye. To duk wanda zai baka labarin Hassan Usman Katsina Polytechnic tun tana can asali Katsina Polytechnic kafin a kira ta Hassan Usman Katsina Polytechnic, to wallahi haka wurin ne ya gada. Ana bakin kiyayewa, in komi za a rubuto za ka ga shugaba yadda ka san gidanka, in wani yara sun kama ana son kaza, baba ina son kaza, sai ka auna kai wannan abin ya cancanta ka bashi kaza. Yaro da yaro ya ce baba ba ni naira 20 zan sai kaza, sai ka auna ka shin abin nan ya cancanta 20, in 10 ta cace zaka bashi 10 ne, ya je ya ce to aje a sai wannan. To tsakanin Allah mu haka muke gudanar da abubuwan mu. To sannan kuma alhamdulillah dan girman da muke ta yi shi, duk sanda ka ƙara girma ka ƙara program, to wani revenue ne zai haka shigowa. Don ma dai mu har yanzu muna cajin ɗan kuɗi ƙalilan dai ne in ka auna da wurare da dama. Na sha faɗin ko wanda ya je budget zai je ya ce har yanzu muna da program ɗin da 18,000 ake tsara. 18,000 ɗin ba wai per semester ba, per session, per session. Ka ga ko a secondary school akwai wurin zaka biya 25,000 duk term. 25 sau uku a session nawa kenan? Kaga 75. To mu yanzu na akwai yaron da in ya biya 18,000 sai ya kwance sai kuma baɗi.
To amma dalili saboda ai kaga ita state government ta ce indigene ba zai biya tuition ba, baya biyan tuition. Kaga wannan shine na considering cewa an san ilimi abu ne wanda gwamnati ta ɗauki nauyin shi. To amma a haka ɗin muke tattalawa, muke tattalawa mu ga da cewa abubuwa an aje su ba tare da ɓannata ba. Wallahi hadda wannan shine sirrin gaskiya. Eh, to ita dai ita hukumar regulatory kamar NBTE, tsakani ga Allah kusan wannan makaranta Hassan Usman Katsina tana daga cikin makaranta da ke cikin green book ɗinta. Idan aka ce kana da green book, kai an shaidi cewa kana kiyaye doka. Saboda a ko da yaushe in dai NBTE ta hidda guidelines, to muna ƙoƙarin mu ga cewa mun bi guidelines ɗin. To kuma in kai wannan ka samu zaman lafiya. Ba ma da hukumar da ke kula da mu ba, kowane ne aka ce ga ƙa'ida, in ka tsare ƙa'ida ka samu zaman lafiya. To haka mu dai bakin gwargwado, don wasu na ganin cewa ai mu mun zama 100% compliant da abin da NBTE sai mu ce kaza, da abin da NBTE sai mu ce kaza. Ce to a kuma shine zaman lafiya. Eh, to shi yasa zaka ga tsakani ga Allah mu dai ba mu da wata matsala da ita wannan hukuma ta NBTE. Su NCC, NCE, NCCE su ma da yake akwai NCE program na technical, da yake ita ma polytechnic duk da ba main mandate ɗinta ba na NCE ba ne, to amma an yarda science and technical, science and vocational technology ana iya running ɗinsu. Amma kai ta wani yanzu misali a nan kusan kamar haramun ne mai NCE da ta shafi humanities ko a ce business ko accounting ko abin nan ba. Abin da kawai aka yi da mu yi NCE wadda ta shafi vocational technical irin su woodwork, electronics, waye da sauransu, duk wannan an yarda mu yi, ko kuma technical science education, science education to shi ma an yarda mu yi. To outside ba mu taɓa. To su ma saboda muna bin ƙa'idojin su, su ma alhamdulillah komai na tafiya daidai. Wanda ina ji wani hira da muka yi 'yan kwanaki can baya, na gaya ma kusan wani program tara aka ba mu approval bugu ɗaya. Su ma bayan sun zo sun gama duba abubuwan da kayayyakin da gare mu. Gaskiya alhamdulillah muna zaman lafiya da su. Ai ita makaranta kamar na gaya ma kusan wajibi ne, dole ne ma akwai abin da ake ce ma congregation. Congregation shine duk quarterly ana so a haɗu, su management na makaranta su haɗu da particularly senior staff, both academic masu koyarwa da wanda ba su koyarwa, a haɗu a mazauni guda hall, a ce to yau ana taron da ake so a ji kowa ya buɗe cikin shi a ji me ke gudana. To tsakanin ga Allah ga makarantu kusan ke da irin wannan abu. Ba a shakkun komai, a haɗu a buɗe, kuma ba wai ko ga shugaba mutum zai huɗu cewa ai shi yana ga ana kaza wanda ba daidai ba ko abu ko ce an ji to menene kuma a samo solution. To shi yasa duk makarantu ana nan to quarterly da ana yin wannan ƙwarai mako, eh muna wannan. Eh, ana da ƙungiyoyi guda banda ba student union ke wannan malamai kala uku. Akwai abin da ake ce ma academic staff union, ƙungiyar malaman makaranta masu koyarwa. Akwai kuma senior staff da union ɗinsu nasu na abun nan, ka gane? To wannan su ma akwai su. Akwai kuma nasu non academic staff union, ka gane? To su ma to abun nan, to dukkan su ko yau daga na ce ma akwai waɗanda ma na ba su appointment 11, to mun haɗu da su ƙarƙashin JCF, Joint Consultative Forum. That is wata ƙungiya ce under umbrella ɗin ita wadda ke haɗa wannan unions ɗin gaba ɗaya na jihar Katsina. That is duk tertiary institutions ke Katsina, particularly na ƙarƙashin jiha, banda na federal. Misali zaka cire Fuduma, zaka cire Federal Polytechnic Daura, amma da OMU da Isa Kaita da College of Nursing da College of yau legal studies, yau CLGS yau Daura, da kuma College of Health Technology da Katsina Institute. Idan za ka yi kudan duniya to shi za ka samu matsala. Amma idan abu ka buɗe yake ba kuma buɗe wai a ce baka da sirri ba, ba ana nufin baka da sirri ba. A'a, sirrin gwamnati dole a riƙe sirrin gwamnati, amma akwai abin da ba dole ba ne a ɓoye shi, ka gane? To in wannan abu ba ɓoye yake ba, za ka kana taya daidai. Kana kuma duk shugaba idan baka riƙe haƙƙin ma'aikatanka ba, to shi ba za ka zauna lafiya. Baba ka kai ma'aikaci na ne, ka yi tahiya ya kamata in biya ka 30,000 haƙƙinka, ka rubuto ban riƙe ta ba na baka, to kuma me za ka ce ma? Amma ina riƙe ta wa sai ka cewa ga yanan na kaza kaza amma bai biya ni ba. To duk in ka kiyaye wannan to sai ka zauna lafiya. To tsakanin ga Allah haka muke. Polytechnic tana da wani tarihi, za ka ga mu kullum kamar family muke, kamar family. Abin da nake ne kamar family, wallahi har yanzu polytechnic one in admission kake so, in dai kana requirement ɗinka ba sai ka kowa ba, just apply, wallahi za ka samu. Ɗaya kenan. Na biyu, irin a ce kana fashin wani haƙƙinka, ba buƙatar ka ba wani kwabo from the Tura application ka ita yaka. To masu hannu da shuni da dai ba mu cika damun su ba mai ta ka san wani lokaci ka ga an ce bara kamar kai kamar ma bara ce haka. To amma dai yanzu ana ta ba mu shawarar cewa to tunda abubuwa sun canza dai ya kamata ana dan shigo da su so da su riƙa abun nan. Dan tsakanin ga Allah akwai lokacin da dan je BUK na ga gine-gine da yawa wanda kuma da yawa private yan kasuwa ne suka. To mu ma gaskiya za mu fara hita, amma ba wai mu kuɗin ma muke so ka ba mu ba, a'a, yi mamu kaza kuma sa sunanka ko sunan iyayenka ko wani abu wanda za a abun. To za mu fara wannan din, amma dai tsakanin ga Allah da baya ba mu cika matsa ma mutane ba. Ito alhamdulillah, shi harkar ilimi ya kamata masu hannu da shinun jihar mu da ma duk na ƙasa baki ɗaya su gane cewa ba gwamnati kaɗai ake bin harkar ilimi ba, domin shi ci gaban kowace ƙasa ya ta'allaka da ilimin. Rashin kawo tallafin gaba ɗaya to shi sa abin ke ma gwamnati yawa. To in ko abin ya ma gwamnati yawa, to sai ga wani sashen ta kasa. Ta kasa in the sense that tana son ta yi wannan wajen sashen lafiya ma tana so ta taɓa, hanyoyi tana so ta taɓa, so abin yayi yawa ga gwamnati. To amma inda su masu hannu shin za su ɗan riƙa shigowa, to sai ga abin yayi nasara, an samu ƙarin ci gaba, domin in ilimin ya ingantu a ƙasa to da yawa waɗannan crimes ɗin da vices ɗin da ake ta yi za su ragu. Wani abun nan da za mu ce, amma kuma indirectly muna amfana da masu hannu da shunan, amma masu kamfuna, domin duk mai kamfani ai kaga yana biyan haraji. To ita kuma wannan hukuma ta TETFund da muke ta amfana da ita, za ka ko ina za ka ga TETFund, TETFund, TETFund. To ai kuɗin daga harajin da ake ansa ne daga kamfuna shine ita kuma gwamnati ke zauna a rarraba a cikin kula a duk makarantun nan suna aiki. Su kaga nan akwai na direct, ni na ba da gudunmuwa, ya Allah lada nake so, ya Allah suna nake so, ya Allah wata eba dai ka ba da gudunmuwa da ma wancan ko a'a, based on cinikayya ka ne da kake da kamfaninka, gwamnati hidda haraji. To kuma cikin harajin nan da ake ba gwamnati sai ta ware wani kaso ta ce ita a ba wannan hukuma domin inganta ilimi a ƙasa, wanda tsakani ga Allah duk Najeriya in ka je duk Najeriya, kudu da yamma, gabas da arewa, duk inda ka je in ka shiga tertiary institution sai ka ga gine-gine, ba kuma gine-ginen ne kaɗai ba, a'a, su malaman ma ana gina su, ana gina su. Za a baka dama ka je training ka karo karatu, za a baka dama ka je conference, ka je seminars, za a baka dama ka yi publication, za a ka yi publishing littafi da sauransu. So kaga aiki suke tsakani ga Allah sa kullum ana ta abin nan. To shi yasa za ka ga makarantun da alhamdulillah bakin gwagwado ana dan ci gaba sosai ƙwarai kuwa. Akwai ƙalubale na ina son hostel ɗin 'yan makaranta, ɗakunan 'yan makaranta suna buƙatar gyara. Ɗakunan 'yan makaranta suna buƙatar gyara domin kusan an gina su tun 1983. 1983 zuwa shekara 40. To duk ginin da ake amfani da shi shekara 40, kuma ba wai manyan mutane masu cikakkun hankali 100% ke amfani da wannan wuri ba. Kowa ya san dai ɗalibi yadda yake. Ɗalibi komin shekarun shi in dai an sa sunan cewa ɗalibi ne, sai ga yana ta irin behavior kamar ba babban mutum ba shi ma. To wuraren nan suna ɗan son gyara ƙwarai da gaske ainihin. So mu muna fatan mai girma gwamna za mu ƙara roƙo gare shi ya ko dai wani lokaci ma dai Allah sa mu gaito shi ya samu ya gani wurin, ko kuma jami'an shi dai su gani wurin, don ko last council da muke mun kai council sun ga wurin. Tsakanin ga Allah wannan dai shine yake dan ci mana tuwo a ƙwarya, muna so a gyara wannan, domin shi mahallin ɗaliban idan ya inganta ya kyautatu to su ma za su ƙara samun natsuwa. Kamar ɗazu na ce waɗannan masu S-power da aka ƙara za su samu natsuwa, to su ma za su samu natsuwa. In suka samu natsuwa to za su yi mai da hankali ga karatun nasu. Kuma baka san wani abu ba, wallahi idan aka gyara hostel ɗin nan to shi mai girma gwamna wani ƙarin karisma ce zai samu da ɗaliban nan da iyayen shi. Akwai issue ɗin wasu classroom ɗin wasu ma su ma ba na TETFund ba ne ba, su ma muna buƙatar a ƙara su. Shi yasa ita ma cikin a budget na miƙa su. Kusan su ne dai main issue ɗin da na miƙa a wannan karan. Malamai alhamdulillah suna ba mu haɗin kai ƙwarai da gaske. Iyaka dai kiran da zan ƙare masu dai a zage dai mu gane cewa wannan amana ce. Duk ɗalibin da aka turo nan to mu ɗauke shi kamar ɗa, ɗalibin da aka turo nan mu ɗauke ta kamar ɗiya, mu ba su shawarar da ya dace, mu koya masu ilimi mai inganci domin su zama masu amfanin kansu, su amfani al'umma, su amfani jiha, su amfani ƙasa baki ɗaya. Wajibi ne kowane malami ya kiyaye kansa daga ansa kuɗi ga ɗalibi. Wannan kullum muna jan wannan. Ko mene ne kai kana da albashi ko lokacin ma yake karatu, to ko da kana ganin shi mai hali ne ma ɗalibin, Kai dai malami, ka kau da kai daga ansa kuɗi ga ɗalibi. Wannan shi zai tsare mutuncin ka kuma ya ga ƙima ka duk ko ina ya ganka, ko da bayan ya gama karatu. Haka kuma masu alaƙa da 'yan mata, su ma muna ta ba su abin nan, ba wasa. In kai haka, tsakani ga Allah ba za mu ɗauke shi lightly ba. Don haka shi sa ma muka kafa wani abu da ake cewa ethical committee. Akwai committee wanda ke la'akari da wannan. Mun nuna ma ɗaliban cewa duk wani malamin da ke intimidating ɗinsu, silently zo su gaya mana, ko su ruza union ko su director su gaya mu. Insha Allah za mu ɓoye identity ɗinsu domin mu bincike mu gano wanda duk ke da hannu irin wannan ta tabbata, wallahi za a hukunta shi. Kuma ba za mu ɓoye waye ɗalibin nan, kan ma wani malami ya ce, "A to, tunda ya ma ɗan uwana haka, bari shi mu ga da za abin nan." Eh, wannan mun lashe takobi. Kamar da na sha faɗi dai, insha Allah ina so kafin dai in gama yan shekaru na 5, in Allah ya rayar da ni zuwa lokacin da ai term ɗin shekara 5 ne, to in ga cewa dai na bunƙasa program ɗin da ake yi kamar da yanzu aka fara ɗin. Shi aka ce girman makaranta shine aka kwasa-kwasan da ake son ƙaru, particularly national diploma, ba wai local ɗin ba, national wanda duk ƙasa an yarda da shi, shine nake ne. To muga sun ƙaru da ƙarin department ɗin. To aka samu wannan, alhamdulillah. Na biyu, ina so wurin wannan time ɗin mun ga cewa connectivity na internet sun abu nan. Wancan karon da muka hira da kai na gaya maka, to har yanzu su NCCE da suka fara sun gaggama da duk wayar ɗin. Akwai abu ɗaya da ke za su kawo, ba su iya da haɗa shi ba, amma shi ma da sun haɗa zai ƙwari. Haka nan TETFund ɗin ma, shi ma sun kawo kusan 70% na abubuwan da ake so, su ma sun gama da abin nan. Saboda kaga yanzu ba zan iya hijacking aikin ba sai sun gama dukkan su, gwamnati turo su. To kaga dole in ba su dama su gama nasu. Amma ina gama da sun gama, to internet will be wata ran kai ma in ka shigo nan ba sai ka ci data ka ba, kawai kai hooking, na baka dama ka abun nan insha Allah. Ƙwarai kuwa. Kuma insha Allah ina so in ga cewa landscaping ɗin makarantar nan, population na plant and flowers sun ƙaru. To in ka lura lokacin da ka zo ka shigo gate da za ka ga ba a ɗan fara da shi, yanzu kila za ka ce ga aiki na an faru na landscaping, za ka ga beautifying ɗin wurin. To shi ma yana daga cikin abin da nake son ƙara, wanda in addition to magana da nema na farko na prudence na kiyaye kuɗin al'umma, a kashe su sai abin da ya dace a kashe su a kashe. To shi ma wannan yana daga cikin abun nan. Haka equally staff welfare da student duk dai yana cikin abun. Shi yasa aka ko da aka ce ɗalibai na son kaza, ɗalibai na son kaza, za mu duba ba tare da ɓata lokaci ba, mun ce a je a yi musu. Eh, insha Allah. Ƙwarai kuwa. Ita ma gode ƙwarai, na gode ƙwarai.
Ku ci gaba da kallon gidan talabijin na Hausa Bakwai, tauraruwar al'umma.